Ƙarshen dadiro kashi na 26.
Wayan Nana ce ta fara ringing. Abba ya ƙwace tare da amsa kiran ya sa a handsfree. Big Boy ne ya ce, "My Nana, please ki sauri, wallahi na matsu in ci gidan daɗin ki mai masifar ruwa da daɗi." Daddy yayi saurin katse kiran, hawaye na kwaranyowa a gefen idon sai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Mama na, wato ashe duniya ta buga miki ganga ban sani ba? Kina nufin bin maza kike yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya tambaye ta yana sake fashewa da kuka. Momi tunda ta ji labarin Ebi har yanzu idanunta sun kasa kafewa da ruwan hawaye. Daddy kam tunda ya ɗan zubar da ƙwalla ɗazu bai sake ba, sai dai abin yana matuƙar cinsa a zuciya. Abba ya miƙe tsaye ya ce, "Wallahi tallahi gara Abu Basit namiji ne kuma ko me yayi ado ne, sannan ai ya shiryu. Na san idan har bai shiryu ba wallahi Fadila ba za ta iya rayuwa da shi ba. Saboda ba ta wasa da ibada, kuma da tuni mun sani, don haka ke ce kika lalata rayuwarki." Daddy da Momi dai basu iya magana ba a halin yanzu saboda wani irin tuƙuƙi da zuciyoyinsu suke. Abba ya tashi rai a ɓace ce, "Abu Basit, ina roƙon alfarma ka saki Nana, sannan insha Allahu ka nemo yarinyar mutunci, zan tsaya maka da yardar Ubangiji." Daddy ya tashi yana dakatar da Abba ya ce, "Abu komi a hankali." Momi kam a wannan gabar magana ma ba za ta yiwu ba. Kafin Daddy ya sake furta wata kalma, Abi ya ɗauki fefa da pen ya fara tunanin me zai rubuta ya sa a iya kwanaki 3. Zama da Nana ya birkita masa lissafi. Ya koma ga Allah amma abubuwa sun dagula masa. Har ya fara rubutu, Daddy ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Me kake rubuta?" Jikinsa na rawa ya ce, "Saki, Daddy." Daddy ya dafa goshi tare da cewa, "Idan hankali ya ɓata, ai hankali ake sawa a nemo shi, don haka ni kan ban ji daɗi ba. Ai ɗa na kowa ne." Abba ya ce, "Ban da Nana. Duk wanda ya sani ya sani da tsanani da taka tsantsan da ‘'ya'yana, amma yau ta nuna mun ko ita wace ce, munafuka mai fuska biyu." Tunda Momi ta ɗago kanta ta jingina shi da jikin kujera har yanzu bata ɗago ba tsabar firgici da ruɗani. Daddy ya kira ta har sau uku bata motsa ba. Hankali a tashe Abi ya buɗe firij ɗin falo, bai samu komai ba, ya wuce ɗakin Nana ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin ya ɗauko bottle water mai sanyi ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi sai kuma ta fashe da kuka. Kai tsaye ta fice daga falon ta wuce compound tare da ƙwalawa direba kira. Da sauri ya taho ta shiga mota, shi ma ya shiga suka wuce gida. Abba ya kamo Nana cikin ɓacin rai ya watsa mata mari. Ya sake watsa mata wani marin sannan ya ce, "Ki je ki ɗauko hijabinki. Kai kuma Abu Basir, dan Allah ka yi haƙuri a bisa ƙona maka kaya da Nana ta yi." Daddy ya ce, "Abba, ba komi, kai saurin yanke hukunci haka." Abba ya ce, "Daddy, kar ka manta ni ne da kaina na ɗauki ƙafata na kawo gurinka akan cewa Nana ta ce tana son ɗanka. Na yi haka ne ba don komi ba sai don ya samu madadin Fadila, ashe abin ba haka yake ba. Tuni ta zama watsatsiya ban sani ba. Don haka wallahi in har ina numfashi ba zan bari Nana ta ci gaba da cutar da shi ina kallo ba. Gara ta samu horo mai kyau." Daddy ya ce, "Banda abinka Abba, ai ko a nan an yi mata horo." Abba ya ɗaga Daddy hannu ya ce, "Tabbas kai mutum ne mai amana da karamci. Don haka bani da bakin maka godiya. Sannan ina fatan Allah ya bashi wacce tafi matarsa Fadila." Nana na fitowa da hijabi da wani akwati, Abba ya figi hannunta suka wuce. Daddy ya juyo da kallonsa ga Ebi sannan ya ja dogon tsaki ya bar gidan. A tsakiyar falo Ebi ya durƙusa yana gunjin kuka saboda sake yin nadama da ya yi. Zuciyarsa ta mugun tsinkewa. Bai taɓa tunanin wannan ranar za ta riske sa ba. Ranar da iyayensa za su san abin da ya aikata. Ran da zai yi kuka game da nadama da kansa. Gaskiya bai shirya zuwa wannan ranar ba. Gashi kowa gudunsa yake. Da wace kalma zai je ya rarrashi iyayensa? Me zai je ya gaya musu? Da wani ido zai kalle su? Ihu ya kurma tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Tsabar baƙin ciki da ƙarfi ya furta, "Allah na tuba, ka yafe min ya Allah, kar ka sake jarabata da wani saɓon naka." A fili ya furta, "Habiba, na cutar da ke, na cuce ki, na zalunce ki, na cuci rayuwarki. Wayyo Allah, ina zan ganki in roƙi yafiyarki? Sannan na yi alƙawarin zan jure duk wani hukunci da za ta yi min. Fata na ta yafe min kar in mutu da alhakinta." Kuka ya sake jikinsa har yana karkarwa. Sam ya rasa abin da ke masa daɗi, duniyan ma ta ishe shi, komi ya ishe shi. Sunkuyawa baya iya yi, ɗagowa baya iya yi, tsabar riƙewa da ƙirjinsa ya yi. Ya fito compound yana ƙwala a direba kira, da gudu ya taho muryarsa na maƙalewa ce, Ka kai ni gida." Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafafunsa, hannunsa na kan ƙirjinsa ya riƙe gurin ƙahon zuciyarsa. Ya shiga mota suka fice a gidan. A mota ya kurma wani ihu wanda ya sa direba taka wani wawan birki har suka kusa bugar wata mota. Ya fakin a gefe yana waigen Ebi ya ce, "Mai gida, lafiya kuwa?" Bai iya magana ba sai ɗaga kai. Da sauri direba ya danna lambar Daddy ya ce, "Ga mu a mota ni da mai gida," yana ta juyi.
Hannunsa na kan ƙirjinsa, a halin yanzu ma baya iya magana. Daddy ya ce, "Ka wuce da shi hospital, gani nan." Daddy da ke hanyar koma gida ya juya da motarsa ya nufi hospital ɗin da aka kai AB. Kafin Daddy ya isa tuni an bashi gado, an bashi kulawa ta musamman. Sai da aka yi masa test da sauran gwaje-gwaje test ɗin ya fito. Lokacin Daddy ya iso, kai tsaye ofis ɗin babban doctor ya shiga. Bayan sun gaisa ya miƙa wa Daddy paper, babu HIV sai dai damuwa da ta yi wa brain ɗinsa yawa. Doctor ma ya sake masa bayani sosai da sosai dangane da ciwon AB. Sannan ya tabbatar masa da cewa tabbas kun kusan rasa shi idan har ba za ku dinga kwantar masa da hankali ba. Daddy ya tsorata sosai. An gama sa masa drip, driver ya ce masa Daddy ya iso. AB ya juyar da kansa gefe yana mai jin kunya haɗa ido da Daddy. Kai tsaye Daddy ya shigo da sallama. AB ya juyar da kansa cikin raunatacciyar murya ce, "Daddy, ina mai neman yafiya a gare ka. Sannan ka roƙan min Mommy ta yafe min, na zalunci Habiba sosai. Daddy, ka kai ni ƙauyensu in nemi yafiyarta, ko da shi ne furucina na ƙarshe a duniya." Daddy ya sa hannu ya tallafo kan AB tare da juyo da fuskarsa suna kallon juna, ya ce direba ya ba su guri. Sannan ya fara magana, "Abu Basit, tabbas ka yi kuskure babba, a ce duk tarbiyyar da muka baka kai watsi da ita. Na yi tunanin tun lokacin da mominka ta kwaso giya a ɗakinka ka daina yin komai. Ko da yake ni kan ban taɓa tunanin za ka aikata wannan babban zunubin ba." Abi ya share hawaye ya ce, "Daddy, ni dai ku yafe min." Kwanansa ɗaya a hospital aka sallame shi bayan likita ya sake jaddadawa Daddy a kula da AB sosai. Aka harhaɗa masa magunguna har da na ulcer. Kai tsaye gidan Daddy suka wuce. Daddy ya ba mai gadi key akan ya kulle gidan gaba ɗaya, sannan kuma ya ba su kuɗin 3 months akan cewa sai ya neme su duka. Kai tsaye part ɗinsa suka wuce da shi inda aka ɗauko katifa aka sa a falo da filo. Jin dawowar sai ya sa Momi shigowa. Daddy yana zaune saman kujera. Ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Abi ya kawar da kansa gefe ya fashe da kuka. Momi ma kuka take. "Abu Basit, ka bani kunya, ka cutar da rayuwarka, yanzu me amfanin aikata saɓon Ubangiji? Wace riba ka samu game da aikata haka banda babbar ɓarna da ka yi?" "Momi, dan Allah ki yafe min, sannan ki roƙan min Habiba ta yafe min, please Momi." Momi ta ce, "Ba ni da masaniyan abin da kai mata ko te maka, ni dai na yafe maka, kuma wallahi ka gyara halinka." Daddy ne ya mata bayanin komai dangane da asibiti da kuma gwajin da aka yi masa. Momi ta ce, "Kai Allah ya taimake ka baka ɗauki cutar HIV ba, lalle ka gode wa Allah." Abi ya fara ba su labarin halin da ya tsinci kanshi tun kafin ya san Habiba, da rayuwar da suka yi, da azabtarwar da ya dinga yi mata, da wankin undies ɗin karuwarsa da suka fita ƙasar waje da ta dinga yi, da zama da yunwa, har da shiryuwarsa da ya auri Fadila, da kuma rayuwar da ya fara yi da Nana. Duk da Momi ta san kaɗan daga ciki. Momi da Daddy suka tsaya kallon Abi da yake kuka sosai. Daddy ya ce, "Ni na san za a yi haka. Ke ce kika haddasa koma me? Baki tawakkali da yadda da ƙaddara ba, kai ma ka yi ganganci sosai fiye da tunaninka. Yanzu gashi nadama ta biyo baya a lokacin da babu wanda kai wa nadamar domin sa." Abi ya ce, "Daddy, kana nufin bata nan a ƙauyen su?" Daddy ya ce, "Sosai ma, ta yi aure abinta." Gaban Abi ya yi wani mummunan faɗuwa wanda ya ja masa ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Momi ta ce, "Da gaske kake Daddy, Habiba ta yi aure?" Daddy ya ce, "Ƙarya ba halina ba ne, amma Habiba ta kusan aure, Ubangiji ne bai nufa ba." Momi ta sauke ajiyar zuciya game da cewa, "Na san Habiba za ta yafe mana, na san ba za ta ƙi yafe mana ba. Abu Basit, a halin yanzu babu wacce ya dace ka aura kamar Habiba, yarinya mai haƙuri da kyawun hali. Wallahi ba za ka taɓa samun mace kamar ta ba, saboda duk wanda ya kawo jita-jita game da rayuwar da kai a baya, tunda ta san komi ba za ta ɗauka ba." Abi ya rintsa idanunsa, wasu zafafan hawaye na kwaranyo masa, shi kansa ji yake ina ma ya san inda take, da ya ji ya durƙusa sannan zai amince ta masa kowane irin hukunci. Daddy ya ce, "Ai komai ya wuce, a halin yanzu ma tana zana jarabawarta ta fita daga firamare ne." Momi ta ce, "Don Allah ka kai ni in ganta." Daddy ya ce, "Amma maganar aure da Habiba na haramta shi." Kan Abi ya wani juyi, tashi ɗaya ya daina numfashi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Daddy da Momi sun yi nadama ɗaga masa hankali, gashi har ruwa an yayyafa masa ya ƙi farfaɗowa. Hankali a tashe Momi take kallon sa, idanunta tab da ƙwalla, ta ce, "Daddy, kai wani abu, kar ya mutu." Hannun Daddy na rawa ya ciro wayarsa a aljihunsa ya kira namban family doctor ɗinsu. Cikin sauri doctor ya ƙaraso, sai dai kallo ɗaya wa Abi ya ce ba zai iya ba, su je hospital. Gaban Daddy ya ba da ras saboda yau ɗin nan suka dawo. Doctor ya masa gargaɗi mai tsauri game da cutar da take damun Abi. Hankali a tashe suka kama shi shi da likita suka kai sa mota. Momi ta bi bayansa, ta mamance da ta bar Nimra gurin Indo, suka wuce hospital. Kafin doctor su dubiya su sai da Daddy ya sha masifa suka rufan masa aka. Sai yamma ya farka, ko da ya farka san baya magana, idanunsa sun juye sun yi wani iri.
Daga Daddy har Mommy kuka suke, shi kam ya koma kamar mai cutar taɓin ƙwaƙwalwa, sai wani irin abu yake. Doctor ya kiran Daddy da Mommy zuwa ofis ɗinsa, a can ma faɗa ya sake musu. Ya ce akwai matar da kuke ɓoye wa yaronku ko kuma wani abu, wallahi tallahi kun kusa rasa yaronku. Kamar inda na gaya muku a baya, ku tabbatar da a yau ɗin nan kun kawo masa abin da yake jawo masa wannan ɓacin rai. Idan ba haka ba mu dai mun iya bakin ƙoƙarin mu. Daddy ya fice da sauri, Suleja ya nufa gidan su Mami. Ikon Allah kawai ya kai shi, shi tun daga bakin gate yake jiyo hayaniya har ya hon aka buɗe masa. A compound ɗin gidan ya tarar da Mami da Umma da Abi suna tsaye. Hajiya tana cewa ko ka mayar da ita gidansu ko in tsine maka, mara zuciya kawai. Ko an gaya maka zan zauna in zuba idanu ne ka dinga kawo min wasu shegu suna cinye maka arziki? Babu wanda ya lura da zuwan Daddy, sai dai ganinsa suka yi ya shiga tsakiyarsu. Da sauri ya riƙo hannun Habiba, idanunsa na zubar da hawaye, ya ce Alhaji Yusuf, don Allah da haɗo kayanta, yanzu babu lokaci, yaro na yana can gadon asibiti zai mutu saboda ita. Ragowar magana mayi daga baya, je ki kwaso kayanki. Mami ta bi bayanta tana kuka kamar ranta zai fita. Suka je bedroom. Mami ta ce Habiba, ki yafe min. Wallahi duk laifina da tsanata da Hajiya ta shine yake dawowa kanki. Insha Allahu zan zo har gida, sannan ina mai baki haƙuri akan maganar da Daddy yi yanzu. A halin yanzu na sani kaf duniya baki da wanda zai share miki hawaye kamar Abu Basit. Na san yayi nadama sosai. Wallahi tallahi ki bi mijinki. A cikin kissoshin zama da miji da sauransu babu abin da ban koya miki ba. Ado, kwalliya, duk abin da mijinki yake so don Allah ki dinga masa, kar ki hukunta sa da hukuncin ki, ki bar shi da hukuncin da Ubangiji ya masa. Haka zai sa ki sake sace zuciyarsa. Idan kika kasance mace mai haƙuri da kawaici da biyayya, wallahi sai kin fi shiga zuciyar mijinki. Kanta a sunkuye take amsa Mami, sai dai har yanzu zuciyarta san bata buƙatar sake ganin fuskar Ebi. Haka kawai ta ji duk ya fita a ranta. Ita kam bata ma san ta inda za ta fara karɓansa a matsayin miji ba. Idan da su Daddy za su yi mata adalci, da gara su barta ta ƙare rayuwarta. Haka kawai ta ji ƙirjinta ya tsananta faɗuwa. Ko kala ɗaya bata taɓa da hannunta ba. Mami ce ta haɗa mata kayan duka, da kayan kwalliya da sauran kayayyakin ta kaf akwatinta suka fito da shi, ta durƙusa a gaban Abi wanda ta fi shaƙuwa da shi a halin yanzu akan Daddy. Abi ya ɗago da hannayensa cikin tattausan kalamai ce, Habiba, ki yi haƙuri ki bi daddynki, insha Allahu muna tare da ke. Sai da Abi ya share ƴar ƙwallon da ta zubo masa ya ce ki kula yarinya ta, kuka take kamar wacce aka ce mata ga ranar mutuwarki.